Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Da sunan ka Allah zan fara waƙa, ka bani azanci.
Kasancewar dai ba baƙo ba ne a cikin wannan kafar yaɗa labarai.
Matashiya taken mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, sunana Architect Aminu Abubakar Dabo.
To, kamar yadda kake ga ka architect kuma ga irin wannan ci gaba da ka kawo na a cikin wannan jihar mai albarka na gina katafariyar makarantar kwaleji ta harkar lafiya. Shin me ya ja hankalinka da farko na kawo wannan ci gaba jihar Kano?
To, alhamdulillahi, ci gaba a ilimi dama ni abu ne da ya dame ni. Ba tun yau ba, tun da muka taso. Tun da muke ta ɗawainiya muna ganin ba wani abu da za ka iya wa ɗan adam wanda ya fi ka kyautata iliminsa. Sannan mu kanmu mun nutsu, duk wata nasara da muka samu a rayuwarmu saboda dama da muka samu ta ilimi ce. Saboda haka tuntuni duk inda na samu dama a rayuwata na yi ƙoƙari in tallafawa ilimi ƙwarai da gaske, na tallafawa matasanmu maza da mata, a tabbatar sun yi sami ilimi. Because in ka ilimantar da mutum, ka yi masa komai. Saboda haka kafa wannan makaranta abu ne mai dogon tarihi. Tuntuni nake ta tunani zan kafa polytechnic, to har muka samu fili can hanyar Gezawa. Abubuwa sun yi nisa. To kuma na zo wayannan guri na nan Civic Center, har aka zo a sai da shi, sai muka zo muka ga kusan zai dace a yi. Da kuma cikin meeting meeting da mutane sai aka ga ai yanzu ba polytechnic ce tafi muhimmanci ba, ko kuma buƙatun al'umma yanzu yana tattare a kan harkar lafiya. Kuma middle level, ƙananan ma'aikata na lafiya su ake ƙaranci ƙwarai da gaske. To kuma ka ga local government ɗinmu a Kano State ga local government da yawa. Saboda haka ba ko ina ne likita zai je ya aiki ba. Likita ba zai shiga wasu ƙauyukan ba. Amma ƙananan ma'aikata za su iya tallafawa da taimakawa kafin abu ya rikice a kai a taho a ga babban likita.
Na'am. A kai ga sama. Sama.
So ƙananan cututtuka, ƙananan lura da mutanenmu duk ya ɗora a kan waɗannan ma'aikata.
To, tun daga farko mujallar Matashiya ta yi nazarin cewar an samar da wani abu za a iya cewa kamar na farko samar da aikin yi musamman ga fanni daban-daban, kama daga malamai, masu gadi, masu aikace-aikace a wannan makaranta, kamar yadda aka ɗauka har da masu goge-goge na wannan makaranta. Shin gashi kuma waɗanda ɗaliban da suke cikin wannan makaranta suna kira ga kai, wato wanda ya ƙirƙiri wannan makaranta ko ya kawo wannan ci gaba jihar Kano, na samar da ci gaba fiye da wannan a cikin wannan jiha. Shin akwai wani tanadi ko yunƙuri na kawo ci gaba makamancin haka na yadda za a samar da aikin yi ga matasa, sannan kuma a taimaki matasa ta hanyar ba su ilimi ko da na sama da wannan kwaleji ne?
To alhamdulillahi, abu dai na farko da za a gode wa Allah shine ka yi tunanin abu, an ƙirƙiro shi kuma an fara shi yau shekara ɗaya kuma an ga nasarar shi. To ita rayuwa wasu abubuwan kai ne za ka yi shi, to kuma daga baya shi ne zai yi kansa. To yadda muka ga yanayin yadda al'umma suka karɓi makarantar kuma kowa ta shiga zuciyar shi, yaran nan ka ga yanzu a ce shekara ɗaya mun ɗau first set, mun ɗau second na biyu, Muna magana muna da yara wajen 700 ko 800. To ai ka ga cewa abu ne mai muhimmanci. Waɗannan yara 800 da ba a yi makarantar nan ba, fi sabilillahi da suna ina? Abin da zai fara kawo ka abin nan a zuciyarka kenan. Saboda haka sai ka ga ashe wannan abu da aka yi abu ne mai alheri. Na biyu, sai a yi ƙoƙarin wannan abin da aka yi a tabbatar ya tsaya da ƙafarsa. Sannan kuma sai a ga yaya za a yi a bunƙasa shi. Shine maganar da muke ta tunani yanzu. Kuma in abubuwa sun tafi, ai babban burinmu yadda suke karatunsu kuma mu samar musu yanayi wanda za su ɗora a kai shi har ga university.
Alhamdulillah, yanayin tsarin makarantar nan mun yi ga yadda ma ba ma zatansa, domin gaskiya suna koyar da mu yadda ba mu tunani ba ma, kuma muna ganewa sosai.
To kamar yanzu abinda a cikin da kike karantar medical laboratory, komai aka tambaye ki na 'yan set ɗin kuma ana na 'yan sashen ku, zaki iya bada amsa? Kina tunanin an koyar da ku?
Insha Allah dai, daga iya abin da suka koyar da mu, tunda kaga yanzu shekara ta ɗaya a makarantar nan, ina matsayin aji na biyu kenan. To gaskiya in Allah da abin da aka tambaye mu, ina tunanin gaskiya ba matsala, zan iya yin.
Ana koyar da mu cikin inganci sosai, sannan mun samu malamai ƙwararru. Yi saƙo gare shi sai ya ƙara bunƙasa a Najeriya, a ce yau ga wata university ya buɗe mana wadda idan mun gama wannan karatu namu za mu ɗora.
To alhamdulillahi, shine na ce maka abu na farko dama a gode wa Allah idan ka yi tunanin abu kuma ka zo ka yi shi, kuma mutanen da kake tunani zai amfana sun fahimta kuma sun karɓe shi, to dole kai kanka za ka ji daɗi. To abu duk da za ka yi wa al'umma, idan ba su karɓe shi ba, idan ba su fahimce shi ba, ai ka ga akwai matsala. To amma yanzu yadda suka karɓe shi kuma suke ba mu haɗin kai, to wannan makarantar mu abin da muke so, burinmu shine ta zama makaranta da za ta zama daidai da kowace makaranta a duniya. Irin makarantun da muke gani a waje, to irin su muke so mu yi a wannan.
Kamar yadda kwatankwacin tsarin ginin makarantar ma za a ga yayi
Daga ginin makaranta kaga tsari ne mai kyau, ba fashe can fashe can. Da ka zo ka ga lalle makaranta ce. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, duk wani equipment da suke buƙata da board board ɗinsu, council ɗinsu na wannan fanni yake buƙata, an ba da shi. Kuma ba mu fara karatu a nan ba sai da muka tabbatar mun samu sahalewar duk professional bodies ɗin nan da duk wacce duk course ɗin da za a koyar. Idan ka duba can za ka gani, za ka ga kusan wajen council wajen guda takwas, duka kowanne sai da ya zo nan ya duba kayan aikinsa, ya duba malamai, ya yarda cewa mu koyar, ya ɗauko certificate ya bamu cewa ya yarda ya amince mu koyar da wannan course ɗin bisa cancanta, bisa muna da kaya da suka dace. Sannan abu na farko na muhimmi ma shine wanda muka samu shi kansa na NBTE, National Board for Technical Education. Ita ce farko wannan makarantar a Northwest ma gaba ɗaya da ta taɓa samun accreditation daga NBTE.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Har yanzu duk makarantun gwamnati nan ba wacce take da wani accreditation na NBTE. Ita kuma NBTE ita ce da hurumin bawa ko polytechnic, mu tamu monotechnic ce because harkar lafiya kawai muke. Saboda haka matsayinmu daidai muke da polytechnic kowace, tunda ta sahale mana, ta ba mu certificate. Saboda haka shine na farko da muka samu. Sannan kuma da council council na kowanne mun su ma sun sahale mana, sun zo sun gani, sun ba mu certificate, sannan muka fara aikinmu.
To misali daga ƙarshe, kamar yadda aka ƙirƙiri ita wannan makaranta, akwai ire-irenka waɗanda suke da dama a cikin wannan ƙasa mai albarka, musamman arewacin Najeriya. Menene kiranka ga makamantan waɗanda suke da zuciya irin taka?
Ai abin da yake damun mu a arewa ai shine rashin ilimi. Shine kawo jan mu baya, ko kuma ba za mu haɗa kanmu da kwatankwacin ƙasashe na kudu ba.
Ƙasashe na ƙetare.
Yanzu ka je ka duba wasu jiha, wata jiha ɗaya, sai ka ga tana da private universities wajen 23, wasu 10, wasu sha nawa. Amma har yanzu a Kano ba mu da private university ko ɗaya. Yanzu ake ta ƙoƙarin a yi a sama.
A samar.
Mu kanmu irin wannan makarantun, this is the first ai da muka shigo tertiary institution wacce ake ganin ita ce ta gaba da secondary. Babu da ai.
Babu.
Babu. Saboda haka sai muka gane gwamnati ba za ta iya samar da duk makarantun da kake buƙata ba.
Samar da irin
Dole al'umma su shigo su taimaka. Yanzu irin makaranta tamu nan, idan za ka yi huɗu ko biyar a Kano, ba isa za su yi ba.
A hakan ma.
Saboda Kano kaga tana tsakiya. Yanzu nan makarantar da 'yan Katsina, zan kori 'yan Katsina da 'yan Jigawa da 'yan Bauchi har Adama duk in gaya ma, har ma da 'yan kudancin Najeriya.
kudancin Najeriya.
Saboda haka in ka sake yin wannan ma, wani ma ya zo yi. Akwai wata ma sun yi kamar Emirates, akwai wasu ma duk. Shikenan mu mun nuna musu ga yadda za a yi kuma a ci gaba da yi.
Wato kun zama fitila.
Fitila, kowa ya shigo ya gani ya yi, shi ma ya yi nasa fannin. Akwai kuma ba dole sai ka ɗau wannan fannin ba. Akwai fannuka da yawa. Akwai mun san wanda za su yi su kwamfuta, wasu su zo su yi Islamic studies ma. Ko ka zo ka ce za ka yi makaranta ta law. Ai kaga za ka inganta harkar shari'a ne.
Harkar shari'a.
To ni ma na so da in yi makaranta ta architecture kawai.
Wato yauwa dama.
To amma kuma sai Allah ya nufa wannan zan fara yi. Amma ban bar wannan kishi ba, shi ba ina neman in ga ya zan yi in zo in yi School of Architecture.
Yauwa, to dama akwai tambaya ta da zan ce ga ka architect sannan kuma ka shiga fanni na lafiya.
Na shigo filin na lafiya.
To a daga ƙarshe menene saƙonka ga ita wannan mujalla ta Matashiya?
To alhamdulillahi, na ga mujalla kuma tana da kyau. Kuna ta ƙoƙari, kuma na ga kuna da online da program da TV. To fisabilillah, harka ta watsa labarai da abubuwa irin wannan suna da muhimmanci. Su ma muna da ɗan ƙaranci a wannan ɓangaren. So kaga kuma ba muhimmiyar rawa kuke takawa. Kuma duk abubuwan da muke yi, in ba a tallatawa, in ba a faɗa, ai al'umma ba za su sani ba. Sai dai wanda kawai ya samu dama ya zo nan ya gani, wanda ba kowa ne zai samu ba. Amma yanzu ka ga in ka je ka yi magana, za ka kai ta duk duniya, kowa zai ji. Daga nan kuma idonsa zai buɗe, ko dai ya zo ya gani abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba.
Balle kuma mu a ji a gani ne.
To kuma sunan ku a ji a gani. To ne muku fata alheri kuma a ci gaba da aiki yadda ya kamata.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Haka yake mawaƙi, idan ana batu na tsage gaskiya cikin tsarin tsimi da tanadin labarai, mujallar Matashiya ce kan gaba. Tsantsar gaskiya cikin labaranmu tare da ƙoƙarin aike da bayanai don isar da muradun talakawa zuwa ga mahukunta. Tsage gaskiya sala-sala cikin salon sauya tafiyar matasa don su koma zuwa ga sabuwar rayuwa mai inganci. Lamba ɗaya ce a faɗin Najeriya, wato mujallar Matashiya da ake buga ta a harshen Hausa. Tana fita ne a duk farkon wata, wadda ke ɗauke da labarai na siyasa, addini, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Fannin mata rigirgin siyanta suke don samun salon sarrafa girki da kwalliya don sace zuciyar mai gida. 'Yan makaranta, ma'aikata da ma 'yan kasuwa kwaɗayinta suke yi. Za ku iya kama mu a tashar mu ta YouTube da sunan mujallar Matashiya don gane wa idon ku da ma dandalin sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram.
Ko WhatsApp a kan lamba 08096399266. Ziyarci ofishinmu da ke lamba 11A Galadima Road da lamba 1 ba France Road a sabon garin Kanon Dabo. Mujallar Matashiya, takenmu tsage gaskiya cikin aminci da salama.
Matashiya taken.